Sun shigo wallahi.
Menene ya shigo?
Kuɗi na je na ara a banki, ₦1 miliyan. To shine sai suka ban 6 months, zan ƙara musu 200,000. Kaga kenan zan mai musu da 1,200,000.
Wa iyazu billah.
Kai!
Wannan abin ya saba wa addinin Musulunci, domin Allah Subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin." Wannan riba ce tsantsa, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya haramta shi, Manzon Allah sallama ya haramta shi. Sannan a cikin hadisi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mana cewa Allah Subhanahu wata'ala ya la'anci waɗanda suke cin riba, da waɗanda suka shaida, da wanda ya shaida, da wanda ya ci, da wanda ya rubuta, da wanda aka yi a gabansa, duka sun shiga cikin wannan. Saboda haka, ya ɗan uwana musulmi, ka guji irin wannan. Ina mai baka shawara ka mayar musu, domin kar ka faɗa cikin wannan laifi. In ka yi bisa kuskure, yanzu ka sani. Wannan shi.
Na gode kuma Allah saka da alkhairi. Insha Allah za mu mayar musu.
Wassalamu alaikum.